Ita ce duk maganar da ta zo maka ka tsaya ka tace ta. Duk maganar da ta zo maka ka tsaya ka tace ta. Wallahi jama'a, akwai yanayin da ya kai ni kaina wani ya taɓa rubuta takarda ya je wani gari yana ba da fatawar, yana ba da wannan takarda ana photocopy ana abin nan cewa fatawa ce ya rubuta wa Albani na Zaria, Albani ya rubuto mishi ansa. Aka zo min da takardar na ce ƙarya ne. Wane ne? A su dai suka ce wallahi mutumin ya daɗe yana zuwa nan, amma wane ne ba sani ba. Shikenan. Sannan yanzu haka ka je garin Bidda cikin jihar Niger, za su baka wasu lambobi guda biyu na MTN, ɗaya ta Glo. Da ka buga zai amsa, sai baka labarin shine Albani, shine kaza, shine kaza, ka yi fata, ya maka fatoyi tsaf, shine Albani na Zaria, kuma ya ce maka anan Zaria da yake. To wata rana sai asirin shi zai tono. Da na samu labarin sai na natsu, ban yi wani panikin, ban yi wata hayaniya ba, sai na natsu, sai na karɓi lambobin. Na karɓi lambobin shi kenan, sai na samu wata waya sai na buga mishi. Sai na ce ina so gashi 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 da Allah ga abubuwan da muke so da Allah ya aiko mana na littafai. Ya samu littattafai ya aiko, aka kawo mana su, muna karatu a nan daidai masallaci da muke wa maza da mata karatu a Kaduna, a kawo littafai. Wato na nuna wasu ɗalibai ne masu son da a shi kaza kaza, mun ji malam kana faɗin wasu littafai shine ya je siyo littattafan ya aiko fa. Ka duba ƙarfin hali, aiko littafan. Ana nan sai shigen haka ta faru, sai wasu matasa daga garin Bidda sai suka buga mai, jihar Bidda jihar Niger, sai suka buga mishi da Allah suna buƙatar kaza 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 kaza, ya aiko musu. To da Allah za su aiko mishi da wasu saƙonni kaza kaza kaza, shikenan. Ka ji jur'a, rashin kunya, sai ya ba da wannan adireshin cewa za a same shi a nan kawo inda nake karantarwa. Ina zaune, mai yiwa wanda nake faɗin maganar yana nan, ina ganin shi yana zuwa, shi aka aiko lokacin ya zo ya kawo mini, kawo cewa gashi kaza kaza, sai na ce a ba ni bane. Suka yi ta mamaki. To shikenan da na tashi sai ne halin namu, ma'ana mu ba malaman hadisi bane amma muna kwaikwayon su ne. Sai da na bi shi keke da keke ram, sai gashi a hannu wani basakwace ne. Da na gama kure shi kaf, ya rasa yadda zai yi. Wai shi ya yi karatu ne a Malaysia, kuma shi suna tare da su Bello Yabo, suna tare da Musa Lukuwa. To ana bugo mishi waya ana cewa shine Albani, yana yi musu bayanai saboda ya ga ai duk abin ɗaya ne kawai, yana faɗa musu kaza kaza kaza. Na ce amma kana yin ƙarya, sunanka Muhammad Awwal Adam? Ce a Zariya kake? A kana da laƙabi Albani? A na ce to kayi ƙarya. Na ce kaga daga nan ka zube. Amma har masters ya yi akan dirasa Islamiyya daga ƙasar Malaysia, sannan kuma har wai littattafai ya rubuta na addinin musulunci. To yanzu ran da darasi ya zo wani lokaci in na zo nan na ambaci sunan shi na ce makaryaci ne kaza, sai ka ce wanan ne makaryaci? Ka ji wai Albani ya ce wane makaryaci ne, sai ce makaryaci ne, ku je ku ce mishi na ce mishi makaryaci ne. Sai kai mamaki, makaryaci ne, karatun shi karatun banza ne, tunda har zai iya ƙarya ya yi sojan gona, kuma me abin zai ja mishi? In Allah ya so, ne muku alkawari ku tuna min tunda kasir yana ɗaukar magana. Karatun fiqh sira na gaba zan zo in faɗi lambobin. Idan na faɗa kuma ku jaraba. Zaka ce me? Jiya jiyan nan muka yi karatu a nan cikin Sahihu Muslim. Malamai ne guda biyu suka je suka datse wani maƙaryaci. Suna datse shi me yace? Ya tuba ya daina. Yana tafiya sai dai ci gaba da yi. A daren nan idan da zan baka waɗannan lambobin ka buga mai, zai ci gaba da amsa maka tambaya a matsayin shine Albani na Zaria. To kaga kenan wannan yake nuna maka ashe in aka zo aka ce maka Albani ya ce kaza, ko Albani ya yi kaza, ko mun buga wa Albani mun yi magana da shi, Sai ka natsu, ka binciki gaskiyar maganar tukuna.